Rabbil alamin. Assalamu alaikum. 'Yan uwana ku musulmai waɗanda kuka zo da neman sasanci domin a samu yadda anka zauna lafiya. Kuma muna godiya da haɗuwanmu, kuma Allah ya ƙara haɗa zukatanmu, kuma ya tabbatar da mu akan addini. To, abin da dai zan yi tambaya a kai, wannan sulhun iyakan Neja kaɗai ne ko ko a'a gaba ɗaya na tarayya ne, duk jihohin ake buƙata a yi sulhu, ko ko a'a ɓangare guda ne? Domin shi ne nake so in gane, saboda na farko dai maganan da shi El-Rufa'i yake faɗi, muna ji a rediyo yana faɗa kaza, shi baya yadda a yi sulhu da shi, ba zai taɓa yin sulhu da wani ɗan ta'adda wanda yake a cikin daji. To, domin haka kaga ina so ku fito muna a fili, ku gaya mana, mu tabbatar, kada ta kasance mu zo mu ce maku an ɗauki alƙawari kuma yana ta ɓaɓatu wasu, domin kaga shaiɗan yana iya yi mutum tasiri a zuciyan shi, ko don maganganun da yake faɗi ya je ya aikata abin da bai cancanta ba. To, amma muna buƙata a yadda dai muke gani, a yadda dai a tunaninmu, idan dai da amincewa kun yarda za a yi sulhu, mu ma waɗanda Allah ya ɗora mu shugabanni a cikin daji, mun sani Allah ya ɗora mu ne ba don wani abu, don ya ga ayyukan da muke yi na alkhairi ne ko ba na alkhairi ba. Kuma mun sani cewa duk abin da mutum ya aikata a duniya, in na alkhairi ne, in ba na alkhairi ba, shi ne zai gani. Domin haka muna fata ta kasance duk abin da muke yi ta kasance na adalci ne, saboda akwai mutane da yawa dai, kamar dai ni yadda mutane sun san sunana da yawa dai a duniya, mutane suna ta jin sunana dai, ba kowanne dai sun san ni, kuma na san al'amari ne na Allah, Allah ne ya ɗaga ni domin kuma ya ga abin da zan yi a duniya, ko ba haka ba? To, kuma ni fata na ta kasance dai duk abin da zan yi a duniyan nan na alkhairi ne. Kada ta kasance zan aikata abubuwan da bai cancanta ba, wanda zan koma a gaban Allah in rasa abin da zan gaya mai, ko ba haka ba? Duniyan nan dai na san ba komi ba ne, ko ba haka ba? Duk wanda ya zo duniya ba tabbata yake, ko ba haka ba? Kuma ni a rayuwana ba wai duniya na sa gaba, kuma wannan taron domin abun da ya sa na ƙara samun ƙarfi har zuwa kuma har na nemi mutane, domin da wannan mutumin a matsayin shi na Bahillace, ɗan uwana, kuma ya kira ni ce man da malamai zai zo waɗanda sun san addini ne gabansu, shi ya sa ni ma na ba da goyon baya har na zo na kira mutane an ka zo an ka haɗu a kan wannan taron. To kuma abin da nake buƙata ta kasance abin da za a yi, abin da za a ɗora ta kasance gaskiya ne, adalci ne, kada ta kasance a ɗauki wani alƙawari wanda za a ce can gaba a ce da ma ba a yi ba, ko ba haka ba? To wannan dai shi ya sa na nemi mutane, kuma dukkan shugabannin da suke a cikin dajin nan ba wanda ban nema ba, kuma ba wanda ya nuna man bai amince da sulhun. Kuma sannan dai ni ba tun yau dai ana nema na sulhu in zo, saboda duk dai sauran sulhun, irin sulhun da an kai a baya, ina ji yadda abu ya kasance, shi yasa ba a yi da ni, kuma shi yasa ana nema na ina ƙi. Ba wai kuma ba na so a yi sulhu, ba na buƙatan sulhu, ba na so abin da za a yi ta kasance abu na yaudara ne.
To domin haka, in dai kuna gani za ku iya ɗaukan mataki, za ku yi magana a wajen gwamnati a kasance waɗannan 'yan bangan da suke zuwa suna kashe mutane da duk dai irin ɓannan da suke, za ku iya dakatar da su. To mu ma za mu iya yi iyakan bakin ƙoƙarinmu. Muna gani ba wanda dai ko wani shugaba wanda yake a cikin daji wanda za mu roƙa ya ce ba zai yi mana ba, saboda a dai yadda dai muke tsammani a zuciyarmu, ko ba haka ba? To domin in za ku tsaya